Mata da bata bi mijinta ba tana kallon aljanna sai dai ta hango ma a ciki. Ita ba za ta samu shiga ba. Ba za ta samu shiga ba. Duk wacce take so ta ganta aljanna to ta bi mijinta. Ke ma ga wasiya guda shida, Allah rama ba sai ka kawo aya ba. Abu na farko, ku ji tsoron Allah. Duk al'ummar da kuka ga ta rabauta tsoron Allah ne, ya ayyuhal ladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum, Allah zai sama muku mafita. Abu na biyu, ku yi haƙuri da kaɗan ɗin mazajenku. Domin abin da Allah ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Abu na uku, ku zamto masu tsafta. Ki zama yar gayu, amma ta yadda ka san yar wajen inno mai daddawa, haka za ka same ta mudu mudu. Ke za ki kwarjini wurin mijinki. A samu ɗakin ki fes, bayin ki fes, kicin ɗin ki fes, jikin ki fes. Haba, ki shafa humra. Turarukan da aka zuba akwati da kin ga zai shigo, fefesa. Ki zama yar ɗas. Abu na gaba, ku iya abinci. Domin jarrabawar da Allah ya mai wasu fa, wallahi malam, in kana neman tashin hankali wata tema abinci. In ko kana so tema abinci mafi daɗi, to siyo indomie. Ai in ta dafa taliya ko indomie zaka ɗauka daga kiyama aka dafo ta. Saboda san jiki, yaran yanzu ba su yi abinci ba. A da muna yara, iyayenmu in suka yi tuwo sai a kwan bakwai ana ɗumamawa. To amma tuwon yanzu bai ɗumamuwa. Ko yana ɗumamuwa jama'a? To tuwon da bai tuƙu ba ya za a iya ɗumamu? Abu na dab da ƙarshe shine kuma ku yi haƙuri da mazajenku. Akwai matan da suka fi ku kyau ba miji ko babu su? Akwai waɗanda suka fi ku kuɗi ba miji ko ba su? Akwai waɗanda suka fi ku ilimi ba miji ko ba su? Akwai waɗanda suka fi ku shahara ba miji ko ba su? Allah ya muku gyaɗan dogo a halin da ake ciki a yanzu. Dan Allah dubi Musa inda ka san ayar bashi shimfiɗe ta yaron nan. Allah ya rufa miki asiri ki samu wannan. Sai ka ce ayyuhal ladzina amanu idza tada. Ki sakaci ki rasa wannan, ai a tausaya miki. Allah ya taimake ki. Kuma wata aya ba, duk yawan matan da ke cikin garin ya da gungume, Allah bai tsaga da rabon Musa da Yakubu ba. Sai da aka tafi jihar Kaduna. Ka ji wani tsari na Allah, ji wani rabo. Kuma su ‘yan gida ɗaya, kuma suka je suka auro ‘yan gida. Abu na ƙarshe, ku ci gaba da addu'a, mu ma za mu ci gaba. Allah ya mana albarka. Wannan gari na ya da gungume, Allah ya zubo albarka a cikinsa.